Da shi kaga ga mashekacen bayan shi, ga masheka a bayan shi, irin macijin nan mai mugu, shi bai gani ba. Ga mashekan nan kuma ya fasa kai zai sare shi, shi bai sani ba. Don Allah ya kamata ka yi shiru? Ai ya kamata ka gaya masa, ko da zai ji haushinka, cewa ne ga maciji bayan ka fa, bayan ka, sannan ya san yadda ya kamata ya bi hanya da ya kamata ya bi. To amma ka shiru sai da macijin nan ya sare shi, ka ce ka zo gaisuwa, wannan gaisuwan banza kenan. Saboda haka dan uwanka ne, baya da zaka yi da shi, hannunka ba zai rube ka yanke ka yar ba. Tilas ne ka gaya mutum gaskiya, in ya ga dama ya aiki da shi, in ya ga dama ko yaki. Shi yasa muke kira ga masu kuɗi na Najeriya, mun sha waɗannan maganganu a ko'ina, masu hannu da shuni su yi wani aiki don taimakawa addinin musulunci. Kun ga har yanzu cikin ƙasar nan akwai abubuwa da dama waɗanda har yanzu muna baya. Ba mu da asibiti, wannan ina maganar nan kullum, mun sha wannan magana ko'ina. Ba mu da asibiti na addinin musulunci, ba mu da shi. Kun ga waɗannan mission mission da suke kakkafa asibitocin nan, mun fi su arziki, mun fi su yawa, mun fi su kuɗi. Amma sun gane cewa wata ran wa'azin da suke nan ba zai shiga da mutane, ba zai halakar da mutane ba, sai sun bi ta hanyar asibiti. Saboda haka yasa suka kakkafa asibiti. Kai musulmi da ka je wannan asibiti, tilas ne in za a yi addu'a ka rufe ido. Tilas ne kana kwance akan gado kana magagin mutuwa, a zuwa kanka, a zuwa tsaya kanka ya maka wa'azi, in ya so ka mutu ma cikin Christianity, su bukatan su ta biya. Dama sun kafa wannan ne don halakar da mutane. Me ya kamata musulmi su yi? Musulmi ya kamata su gama su kafa ainihin asibiti saboda taimakawa addinin musulunci. Akwai talakawa da yawa suna mutuwa, amma haƙƙinsu yana kan waɗannan mutane. A musulunci an ce idan akwai wani talaka unguwanku baya da lafiya, baya da kuɗin sayan magani, har ciwon nan ya kashe shi, ba ku taimaka masa ba, wato a musulunci kaman ku ne kuka taru kuka kashe shi. Me kake tsammani yanzu in za a samu wani mai arziki a nan gaba? Bare ma ku da Allah ya baku masu arziki waɗanda suke taimakawa addinin musulunci a wani wuri ma ba ma a nan ba. Tunani ne kurun abin bai faɗi musu, muna fata Allah sa su yi tunani. Ga ku da manya-manyan masu kuɗi waɗanda Allah ya sa musu albarka, suke taimakawa musulunci a wani wuri ma ba ma a nan ba. Kaga sai a nan wallahi inda samu asibitin nan a buɗe a nan, za a ga daga waɗansu wurare na Najeriya ana kawo mutane nan. A buɗe da sunan musulunci, a samu doktoci mana musulmai maza, a samu likitoci kuma musulmai mata. Idan cuta ya samu mace wanda ya kai sai an duba farjinta, ta je wajen yan uwanta musulmi mana, ga sunan mata, su kalli gabanta su yi mata aiki. Idan namiji ne, ka je wajen maza yan uwanka. Amma haka da yake abin musulunci bai shigo ciki ba, ba musulmi a ciki, sun ja da baya. Kaga yau yanzu ga ka kana nan namiji, da ka je asibiti sai a tura ka wajen wata arniya, ka je ka buɗe mata gabanka kuma ta gani, baya da zaka yi. Matanka ce musulma, in ta je wani arne ya zo ya buɗe gabanta, ko ma ba komai zai buɗe don ya ga gaban matan musulmi. Saboda mai sakacin musulmi ne. Haka ya kamata a ce a yi tunani a gina wani asibiti da sunan musulunci. Wallahi ba za mu ga alherin abin ba sai mun yi tukun. Za ga mutane da dama suna farin ciki, kuma akwai riba, abin ba shi baya ba ne, riba ne. Kuma ba za a yi ne don a samu kuɗi ba, ƙarshe kuma a samu kuɗin, a samu aljanna. Hanyoyi ne ga suna masu kyau na taimakawa musulunci. Wallahi sai wani arne ya zo ya kwanta a asibitin din da aqidarsa na karnanci, amma bai tashi sai na ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Don me? Don ya gane wata ran wa'azin da muke yin nan, muke ta yawo muke wa'azin nan, wallahi wani ba zai gane abin da muke gaskiya ba ne. Sai ya ga ya fada cikin wahala, mun taimake shi fa, sannan ya ce eh, a sai musulunci nan gaskiya ne. Sai ya ga ya fada cikin wahala, mun taimake shi. Ba hanyoyin taimako kuma suna da yawa, musamman wajen gina asibitin nan. Saboda haka muna kira ga musulmin Najeriya masu hannu da shuni su tashi su taimaka wa addinin musulunci wajen giggina asibitoci irin wannan. Ka dubi gari irin wannan fa, zaka tara wato kemis kemis, hatta kemis kemis ma wannan kemis kemis wannan na arna ne duk. Musulman nawa ne suke da shi? Ba su da yawa. Yanzu haka ranar Lahadi in arna suka rufe kemis kemis, sai ka yi ciyawa kana neman magani baka samu ba. Musulmi kuma suna da kuɗi amma sun bari, kuma amfani ake samu, riba ne mai yawa a ciki wallahi. Allah ya samu gane. Na'am.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس.
Ina waɗancan? Bari mu je sakamakon waɗancan allazina tamannaw makanahu bil amsi, waɗanda suke burin ina ma Allah ya ba su arziki irin na Karuna. Innahu ladhu hazin azim. Kai, wannan ɗa ya zo duniya a sa'a, yayi sa'a kuma sa'an babba. Ya laita lana misl ma utiya Qarun. Allah ka ba mu mana irin abin da ka baiwa Karuna. Me suke cewa kuma su yanzu?
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس.
Waɗancan da suke burin su samu matsayi irin na Karuna a jiya, sai suka waye gari kuma ga abin da suke cewa, yaquluna.
ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Suka ce wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Suka ce oh, ashe Allah na asin da arziki ga wanda yake so kuma yana kuntatawa wanda yake so.
لولا أمن الله علينا لخسف بنا.
Suka ce oh, muka Allah ya mana arziki, Allah ya mana arziki, laula an manna Allahu alaina, ba don Allah ya yi mana mannu, ya mana baiwa ba, ya taimake mu, ya rufa mana asiri ba, la kusifa bina, da yanzu an shafe kasa da mu ma.
Da muna tare da Karuna mu ma yanzu.
وكأنه لا يفلح الكافرون.
Suka ce da al'amari yake, wato kafirai ba sa cin nasara.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Tilka darul akhirati, wancan gidan lahira da Allah ya tanada, wato aljanna, naj'aluha, mun sanya ta ne, inji Allah, lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi, ko ga waɗanda ba su bukatan wata ɗaukaka haka nan ba ta hanyar Allah ba a bayan ƙasa.
ولا فسادا.
Kuma ba barna suke nufi ba, addini suke nufi tsantsa.
والعاقبة للمتقين.
Kuma kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga masu bin dokokin Allah, ga masu bin abin da Allah ya ce. Shine nan Allah ke cewa:
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Hadha, wannan kissa, bayanun linnasi, bayani ne ga mutane, Allah ya sa su gane. Wa hudan, kuma shari'a ce, wa mau'izatan, kuma wa'azi ne, lil muttaqina, ba kowa zai amfani da wannan wa'azi ba sai masu tsoron Allah.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Wala tahinu, kada ku yi rauni ya ku musulmi, an qitalil kuffari, gabarin yakan kafirai. Wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki, alama asabakum, akan irin abin da ya same ku, bi Uhudin, a Uhudu. Wa antum la'alauna, ku ke da cin nasara, ku ke da galba akan kafirai, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Na'am.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
In yamsaskum qarhum, idan wata miki ta shafe ku lokacin yaƙin Uhudu, in an karya ku, in an ji muku rauni, faqad massal qawmu qarhum mithluhu, to raunin da aka ji muku ɗayan nan an ji wa ainihin kafirai irin sa biyu. Shine ce in yamsaskum qarhum, idan wata miki ta same ku, faqad massal qawmu qarhum mithluhu, ai wato miki ya samu irin waɗannan mutane kafirai, wato kwatankwacin su har sau biyu ma. Wato kai kana kira zuwa ga addini, in wata cuta ta same ka, ta samu waɗanda suka ainihin wato waɗanda suka kafirta har sau irin su har sau biyu ma. Na'am.
وتلك الأيام نداولها بين الناس.
Wa tilkal ayyamu, dama haka Allah yake yi, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wato kwanuka na mutane Allah na jujjuya, wa tilka, waɗancan kwanuka, wato nudawiluha bainan nas, muna juya ta ne tsakanin mutane. Irin abin da ya samu musulmi a wancan lokaci ɗin nan suka sha wahala, shine Allah ke kawo shi kuma cikin mutane. Yau ku ci nasara, gobe Allah ɗauki nasara ya baiwa kafirai. Allah na yin haka domin ya zaɓo masu gaskiya a cikin ku. Dan ana haɗe aka ce an imani da kitabu wa sunna, ana haɗe ba wata musiba ta faɗo cikin mutane, ba a gane masu imani na gaskiya. Da an je wani ɗan abu an yi gagaga, sai ga kowa na maganganu, kuma wani mai imani bayyana, wani kuma kafiri ya bayyana. Haka Allah ke yi.
وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء.
Wal ya'lam Allahu alladhina amanu, Allah ina irin wannan ne domin ya san waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya. Ba wai don Allah bai san su ba, a'a, Allah ya san su, amma kuma don ya bayyana su ne.
ويتخذ منكم شهداء.
Kuma Allah yana irin wannan ne domin ya wa yattakhidha minkum shuhada, domin ya zabi, ya ɗauki ainihin wato masu yin shahada daga cikin ku su shiga aljanna.
والله لا يحب الظالمين.
Ubangiji baya son azzalimai, alkafiri na kafirai.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Ubangiji yana irin wannan ne wal yumahhisallahu alladhina amanu, domin ya tsarkake waɗanda suka yi imani, wa yamhiqal kafirin, kuma don Allah ya shafe hasken kafirai.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Am hasibtum, shin kuna tsammani ne kawai an tadkhulu jannata, shikenan sai ku kama hanya tiryan tiryan kawai ku shiga aljanna, don kun ce mun yi imani, mu musulmi ne, mun yarda da kitabu wa sunna, kawai shikenan sai ku kama hanya kuma tiryan tiryan kawai ku kama hanya ku shiga aljanna, Allah ba zai jarraba ku ba? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun Allah bai fara sanin waɗanda suke ƙoƙari wajen daga addinin musulunci daga cikin ku ba, wa ya'lamu sabirin, tun Allah bai san masu haƙuri ba, fi shidadin, cikin tsanani, tun Allah ya fara sanin su ba.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Lokacin da aka yi yaƙin Badar, musulmi sun ci nasara ƙwarai. To da aka dawo kuma sai suna cewa, kai, Allah ya kawo mana rana mana irin ranar Badar, mu je mu yi shahada kawai, mu yi kaza, mu yi kaza. Shikenan karab sai ga yaƙin Uhudu. Shine Allah ke cewa wala qad haqiqa kuntum kunzan tamannawna al-maut, kuna burin wato Allah ya kawo yaki a tafi ma a mutu, wato dan daga kalman Allah, kuna burin mutuwa, min qabli an talqahu, tun gabanin ba ku gamu da mutuwan ba. Faqad ra'aytum mutuwa, haqiqa gashi nan kun ga mutuwan fa da idan ku yau, wa antum tanzurun, a hali gashi kuna ganin sa kuru-kuru. Yaya?
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na'am.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Ci gaba.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Ci gaba.
وسيجزي الله الشاكرين.
Ya ce wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammad wato baya da wata sifa face shi manzon Allah ne. Domin lokacin da kafirai suka tarwatsa ainihin musulmi, musulmi suka yi ta gudu, suka yi ta gudu, duk aka watse aka bar annabi shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Daga shi sai waɗansu mutane 12. Manzon Allah ina kira, ina cewa ku dawo gare ni ya ku bayan Allah, gani nan. Musulmi duk gaba ɗaya an watse an gudu.
To sai munafikai suna cewa inna Muhammadan kutila, ai an kashe Muhammadu, yawa an kashe shi, madalla za mu huta. Kun ji ba musulmi ne wanda su aka fito fa yaƙin, wai an kashe Muhammadu. Shine Allah ke cewa an kashe Muhammadu addinin da yana nan, abin da ya karanta yana nan, abin da ke damun kun yana nan kenan. Wa ma Muhammadun illa rasul, Muhammad baya da wata sifa face shi manzon Allah ne. Qad khalat min qablihi rusul, kuma kamin ya zo hakika manzanni sun zo gabaninsa kuma sun tafi. Afa in mata, shin yanzu idan Muhammadu ya mutu, aw qutila, ko kuma aka kashe shi wajen yaki, in qalabtum ala aqabikum, sai ku koma ga kafirci, rajatum ila al-kufri, sai ku koma ga kafirci. Shi Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibihi, duk mutumin da ya koma ga kafirci don rashin ganin Muhammadu, falan yadurra Allah sha'an, to bai cuci Allah ba da kowa ba, bai cuci Allah ba da komai, innama yadurru nafsahu, kansa kawai ya cuta. Wa sayajzi Allahu shakirin, kuma da sanu Allah zai sakanta masu gode masa. Na'am.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Wanda ƙarfi ma ya ce Ubangiji ya ambata cikin wannan magana da zai yi, annal iqdama alal qitali, cewa mutum ya tashi ya tafi yaki don daga kalman Allah, ko kuma mutum ya tashi shiga mota ya tafi wa'azi, ko kuma ya tafi wajen daga addinin Allah, la yati bil mauti, wannan ba shi ke kawo mutuwa ba. Akwai masu cewa oh yanzu da ake faɗuwa mota ake mutuwan nan, shikenan sai su rauna waɗansu mutane, ko kuma yanzu a je jihadi a ce kai wallahi wurin nan da mushrikai, in kuka je kaza kaza kaza, to wannan ba shi ke kawo mutuwa ba. Shine Allah yake cewa wato gabata zuwa ga yaƙi na wajen daga addinin Allah la yati bil mauti, ba shi ke kawo mutuwa ba. Wa innamal mautu, wato mutuwa, biyadillahi, a hannun Allah yake, alladhi qayyadahu bil ajli, kuma Allah baya kawo mutuwa sai lokacin mutuwan ya zo. Ko kana kwance lafiya akan gadon kan Allah ya ce ka mutu, sai a wayi gari kurun sai an fasa kofan a fidda kai, sai ka tafi wajen yaƙi inda ake ruwan arshashi, in Allah bai kashe ka ba haka zaka dawo lafiya lau. Saboda haka Allah ke cewa wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah, baya dacewa ga wata rai, bai yiwuwa ga wata rai an tamuta ta mutu illa bi idhnillah, sai da idnin Allah. Kitaban mu'ajjala, wato Allah ya rubuta lokacin da wato lokacin mutuwan tana nan a wajen Allah. Na'am.
ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها.
Wanda yake nufin ya samu sakamako na duniya ga aikinsa, nuti min sai mu bashi in mun ga dama, in ji Allah.
ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها.
Wanda yake nufin aikinsa kuma don ya samu sakamako a lahira, sai mu bashi, in ji Allah.
وسنجزي الشاكرين.
Da sannu kuma za mu sakanta masu bauta, masu shukura, in ji Allah.
وكأين من نبي قتل.
To Allah yake cewa waƙa ayyin, so da yawa, min nabi'in, daga annabawa, kutil, wato an kashe su. So da yawa annabawa sun tafi yaƙi da ɗaukar kalmar Allah an kashe su. Ko kuma waƙa ayyin min nabi'in qatala ga wata kira'a. So da yawa wato ainihin annabawa sun yi yaƙi. Na'am.
معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
Waka ayyin, so da yawa, min nabi'in, daga annabi, qatala, ya yaƙi, mabniyun lil fa'il kenan. Wa quriya qatala, wa quriya qatala lil maf'ul wal fa'il aw na'ibul fa'il kenan an damirihi. Ma huwa, to tare da shi, rabbiyuna, akwai masu ainihin malamai waɗanda suke masu ibada, masu tsoron Allah da yawa cikin su, ba shi kaɗai ba, tare da waɗannan mutane ya tafi yaƙin nan. Na'am. Fama wahanu ko? Fama wahanu, wato ba su ji tsoro ba, lima asabahum, saboda abin da ya same su, fi sabilillah, cikin daga kalmar Allah, min ajrahin, na daga ainihin rauni da kashe annabawan su da kuma ainihin wato sahabban su, ba su ji tsoro ba, wa ma ba'ufu, kuma ba su yi rauni ba.
وما استكانوا.
Ba su kankan da kai ga makiya sun je sun lalace a hannun makiya ba, wato sun kankan da kai gare su ba kenan.
والله يحب الصابرين.
Allah yana son masu haƙuri alal bala'in, bisa ga musiba da ya ɗora musu.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا.
Ma kana qauluhum, ba abin da ya zan faɗin su, ba abin da ya zan maganan su lokacin da ake kashe su ɗin nan, suke ake kashe shugabannin su, wato a kashe annabi, a kashe mabiyansa, a kashe waɗannan su masu imani. Wa ma kana qauluhum, ba abin da ya zan maganan su, inda qatl nabiyin, lokacin da ake kashe ainihin wato annabin su nan, illa an qalu, face sun ce ga abin da suke cewa:
ربنا اغفر لنا ذنوبنا.
Ya Ubangiji mu, ka gafarta mana zunubanmu.
وإسرافنا.
Ubangiji, ka gafarta mana ainihin ƙetare iyaka da muka yi cikin al'amarin mu.
في أمرنا. وثبت أقدامنا.
Allah ka tabbatar da dugaduganmu.
وانصرنا على القوم الكافرين.
Sannan kuma ka taimake mu akan mutane kafirai.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة.
Fa'atahum Allah, sai Allah ya ba su sawabar duniya, sakamakon su a nan duniya, ya fara ba su a nan duniya tukun. Annasarun, ya ba su nasara, wal ganimatu, da kuma ainihin wato ganima, wa husna thawabul akhirah, kuma ya ba su kyakkyawan sakamako na lahira, ita ce aljanna.
والله يحب المحسنين.
Ubangiji yana son masu kyautatawa, alladhina yaf'aluna mithla haula, masu aiki irin na waɗannan mutane. Na'am.
والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ثم عاد السياق فيما يأتي للوعظ وتحذير المؤمنين عن إتباع الكفار. Ana tsoratar da mu'minai kada su biye wa kafirai. Wal wa'adu ko kuma sannan kuma ga alkawari bi nasrihim, cewa Allah zai taimaki mu'minai alaihim akan kafirai. Kuma da kuma fadakar da su cewa ainihin karyewansu da suka yi a Uhudu saboda sun ki jin maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'ul ladina kafaru, in kuka biye waɗanda suka kafirta, fi ma ya'murunakum, cikin abin da suke muku umarni bihi da shi, yaruddukum, sai su mai da ku ala aqabikum, bisa ga dugadugan ku, ila kufri, ku koma ga kafirci. In ku koma kafirci bayan kuna musulunci, fatan qalibu khasirin, sai ku koma kuna masu asara a duniya, kuna masu asara a lahira.
بل الله مولاكم.
Balillahu maulakum, Allah shine mai taimakon ku ba wani ba.
وهو خير الناصرين.
Shine fiyayyen masu taimako.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار.
Sanulki da za mu jefa, in ji Allah, fi qulubil ladina kafaru, cikin zukatan wadanda suka kafirta, za mu jefa arruba, wato tsoro, bima ashraku billahi, saboda shirka da suke yi game da Allah, malamin nazil bihi sultana, malamin nazil bihi sultana, irin abin da Allah bai sauka musu da hujja ba kai.
ومأواهم النار.
Kuma makoman su wuta ne, in ji Allah.
وبئس مثوى الظالمين.
Da makoman azzalimai alkafiri na kafirai.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه.
Wala kada sadaka kuma Allah wa da hakika Allah ya cika muku alƙawarin sa, ya gaskata muku alƙawari da yayi cewa zai taimake ku a yaƙin Uhud.
إذ تحسونهم بإذنه.
Lokacin da kuke kakkashe su bi iznihi, da izinin Allah, ku kakkashe su, ku kakkame waɗansu daga cikin su, wato bayi, da bi iznihi, da izinin Allah.
حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر.
Wato wannan nasaran bai rabu da ku ba hatta idza fashiltum, har sai lokacin da kuka ainihin wato kare, kuka ki wa ajastum, kuka gajiya an itibai amr rasul, gabi kuka ki bin umarnin manzon Allah, wa ani saboda kuka kin haƙuri alai akan abin da manzon Allah ya gaya muku, daga nan kuma sai nasaran ta katse kenan.
وتنازعتم في الأمر.
Sai kuka shiga jayayya kuma cikin al'amarin, wasu na cewa mu je mu kwaso ganima, wasu na cewa a'a mu tsaya a nan, annabi ya ce kar mu je ko ina.
وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون.
Wa sai kuka saba wa amruhu, umarnin manzon Allah, fataraktumul markiza, kuka bar inda annabi ya ce ku zauna, li talabul ganima, saboda neman ganima, min ba'di ma arakum, bayan Allah ya gwada muku, ma tuhibbuna, abin da kuke so, min nasara. Kun ga nasara kuru-kuru, kuma sai Allah ya katse nasara saboda kun ki bin umarnin manzon Allah.
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة.
Daga cikin ku akwai masu yin aiki domin mu samu duniya, ga kunan haɗe, amma waɗansu duniya kawai ta dame su. Wa minkum man yuridu al-akhirah, amma akwai waɗansu suke nufin aikin su don mu samu gidan lahira da shi.
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم.
Kuma sarrafa kuma sai Allah ya juya karkatar da ku kuma wato gabarin su, Allah ya juya da nasarar nan wato a kansu, suka dinga bin ku suna karkashe ku, liyabtaliyakum, domin Allah ya jarraba ku ne ya gani. Wala qad afa ankum, hakika Allah ya yafe muku wannan abin da kuka yi.
والله ذو فضل على المؤمنين.
Ubangiji ma abocin falala ne kuma ga mu'minai. Na'am.
إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم.
Azkuru, wato ku ambata, wato ku tuna, idan tus idan sanda kuke gudu wajen yaƙin nan, wato sanda kafirai suka yi wa kanku, wato kuke gudu kuke hawa kan dutse, wala taluna, ba ku saurara kowa, ba ku kata zuwa ga kowa, wato ala ahadin, ga mutum ɗaya. War rasul ya da'ukum, alhali ga manzon Allah yana kiran ku, fi ukurakum, ta baya, duk kun watse kuna ta gudu, kowa na ta kansa, manzon Allah shi kada yana tsaye ta kiran ku, yana ce ku dawo ya ku bayan Allah, ku dawo ya ku bayan Allah. Fa asabakum gamma, sai wani bakin ciki ya same ku, bigamin, da kuma wani bakin cikin har yanzu, lika ila me?
تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم.
Sannan kar ku yi bakin ciki alama fatakum, bisa ga abin da ya tsere muku, wato na cin nasara kenan, wala ma asabakum, kuma da irin abin da wato ya same ku.
والله خبير بما تعملون.
Allah masani ne wato ga abin da kuke aikatawa.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم.
Kuma anzala alaikum min ba'dil gami, sannan sai Allah ya saukar muku bayan bakin ciki da kuke ciki, sai Allah ya saukar muku da wato aminci, nu'asan, ya sa wato duk gaba ɗayan ku sai Allah, wato akwai abin da ya faru bayan wannan, sai Allah ya saukar da ruwan sama, aka yi ruwan sama, wuri ya kyau. To shikenan sai Allah ya sa musu gyangyaɗi, kowa na kan dokin su da wanda ke tsaye, waɗanda ba su su waɗannan mutanen, kowa ya gyangyaɗe, ya bacci, ya huta, har ma takobi mutum na faɗuwa ƙasa. Bayan bacci na kuma ka san bacci mutum ya zai samu lafiya, kaga akwai wata ga masu shan ƙwaya domin kar su yi bacci. A ji a ruɗe wani malami a ce malam ga wannan an kashe da ka yi karatu da lafiya lau, malami ya sha ƙwaya ya kasa bacci, ya kasa karatu. To shine yake cewa abin nan ya ga sha ta'ifatun minkum, wato gengede ne yana rabe wasu da jama'a daga cikin ko na wa ta'ifatun, wasu kuma qad ahammatuhum anfusuhum, wato rayukansu ta ɗauke su wato ga bakin ciki ne, wato su ne munafikai kenan. Yazunnuna.
وطائفة قد همتهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية.
Wato munafikai kenan, yazunnuna billahi, suna zato game da Ubangiji, ghairar haqqi, zaton ba na gaskiya ba, suna cewa an kashe Muhammadu, zanna jahiliya, wato zato irin ta jahiliya.
يقولون هل لنا من الأمر من شيء.
Suna ce kai, shin anya akwai wani al'amari gare mu ko za mu ci wani nasara ko yau kenan irin wani al'amari gare mu, irin wani abin da ya same mu lafiya, ga mu musulmi ne, manzon Allah yana cikin mu, mu fito yaƙi tare da shi, amma duk da haka nan a rinjaye mu.
قل الأمر كله لله.
Hallana Suna cewa hallana min al'amri min shay'in, shin akwai wani al'amari da aka gare mu ko na cin nasara? Kul, ka ce innal amra, wato haqiqa al'amari, kulluhu, dukkanin su, lillahi, a wajen Allah yake.
يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك.
In suka zo gare ka ya Muhammad, irin waɗannan munafikai, ya kufura, sai ga suna ɓoyewan ma la yubduna laka, irin abin da ba su iya bayyana maka, fi anfusihim, cikin zuciyarsu. Maganan bakin su daban, abin da suka ɓoye cikin zuciyarsu daban daban game da kai.
يقولون لو كان لنا من الأمر من شيء ما قتلنا هاهنا.
Yaquluna, suna cewa law kana lana min al-amri shay'un, ko da ce wani akwai wani al'amari da ke gare mu, da ce mu
ما قتلنا هاهنا.
Da ba yaƙin mu ba nan, da ba kakkashe mu a nan.
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم.
To kul, ka ce da su, law kuntum, ko da kun kasance, fi buyutikum, cikin gidaddajin ku, wa fikum man kataba Allahu alaihi alqatl, alhali cikin ku akwai wanda Allah ya rubuta cewa yau ɗin nan za a kashe shi, labarada alladhina kataba alaihim alqatl, waɗanda Allah ya rubuta a kashe sun a yau sai sun fito daga cikin gidajen nasu, sun tako da kafansu sun zo ila mabajihim, inda za a kashe su. Na'am.
وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم.
Ubangiji yana irin wannan ne liyabtali Allah, don ya jarraba ma fi sudurikum, abin da ke cikin zukatanku, min al-ikhlas, na tsarkake Allah, wannan nifaqin, da munafinci, gani ya san munafiki, ya san mai yin addini don Allah.
وليمحص ما في قلوبكم.
Allah yana wannan ne kuma domin ya bayyana da irin abin da ke cikin zuciyanku, domin Allah ba ya kawo fitina irin wannan cikin musulmi ba, ba a gane musulmin ƙwarai, ba a gane munafiki. Amma da Allah ya kawo irin wannan, sai a gane musulmin ƙwarai, sai a gane munafiki kuma.
والله عليم بذات الصدور.
Ubangiji ya san irin abin da ke cikin zukatan mutane.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا.
Hakika waɗanda suka juya suka gudu daga cikin ku lokacin da jama'a biyu suka haɗu a Uhud ɗin nan, wato abin da yasa suka gudu nan ba wani abu ne ba, inna mastadallakum shaytan, shaytan ne kurun wato ya rinjaye su, ya kauda su, bi ba'd ma kasabu, saboda shashin abin da suka aikata na zunubi, saboda sun saba wa manzon Allah, saboda haka shaytan ya samu nasara a kansu. Na'am.
ولقد عفا الله عنهم.
Hakika Allah ya musu rangwame, Allah ya yafe musu.
إن الله غفور حليم.
Hakika Ubangiji mai gafara ne kuma halimun, mai jurewa haƙuri.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا، عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبكم.
Na'am.
ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت.
Na'am.
والله بما تعملون بصير.
To ga wasu irin mutane kuma waɗanda in za a je daga musulunci, za a tafi jihad ko za a tafi wani wa'azi na daga musulunci, wato idan aka je wa'azin nan, aka je aka ci nasara, in aka dawo za su yi alfahari, sai ga suna sa kansu ciki. Idan aka je wajen wa'azin nan ko aka je wajen yaƙin nan don daga musulunci, aka je wata musiba ta faru can, aka kashe wani ko wani ya samu nasara, sai ce ai wane da mun da ya bi shawarar mu da bai je ba, da ce yana gida mai da lafiya lau. Addini kuma wani dole sai an je wa'azi, wa'azin dole ne ko yaƙin dole ne? Inda kana addini ai shikenan magana ya kare. To irin waɗannan munafikai ne, ba a samun irin waɗannan sai wani abu ya faru. Shine yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladina kafaru, kada ku zama kamar waɗanda suka kafirta fa al munafiqin, munafikai ɗin nan. Wa qalu, suka faɗi li ikwanihim, ga yan uwansu, idza darabu fil ardi, in suka yi tafiya a bayan ƙasa, famatu, sai Allah ya kawo ajali suka mutu, ko an je wa'azi ko an tafi wani aikin Allah, Allah ya kawo hatsari aka mutu. Aw kanu guzan, ko kuma sun tafi yaƙi ne don daga kalman Allah, shikenan fa qutilu, sa a kashe su. To ga abin da suke cewa, law kanu indana, da sun kasance tare da mu a gida, ba su je ko ina ba, ma matu, da ba su mutu ba, wa ma qutilu, da ba a kashe su ba, rigiman su ya kai su. La taqulu ka qawlihim, kar ku faɗi magana irin maganan waɗannan kafirai ne. Na'am.
ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم.
Ubangiji yana sanya irin waɗannan ne liya ja'ala Allahu dalika, dan Allah ya sanya wato irin wannan magana a ƙarshen sa ya zama hasaratan fi qulubihim, ya zan asara, ya zan tabewa cikin zukatansu.
والله يحيي ويميت.
Allah shine mai rayawa, Allah shine mai kashewa.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai gani ne game da abin da kuke aikata, fa yujazikum bihi, kuma Allah zai saka muku. Na'am.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Na'am. Wala in kuntum kuma wallahi da ke cewa an kashe ku wajen yaƙi, wala in qutiltum, wallahi in an kashe ku fi sabilillahi wajen daga kalman Allah, aw mutum ko kuma kuka mutu, eh?
لمغفرة من الله.
Wallahi gafara, akwai wata gafara daga Allah wacce Allah ya tanada musamman domin ku.
ورحمة.
Akwai wata rahama da Allah ya Wacce Allah ya tanada domin ku.
خير مما تجمعون.
Wannan rahama da gafaran nan khairun, shi yafi, mimma tajma'un, daga irin abin da kuke aikatawa na duniya, da kuke tarawa na duniya.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Wallahi wala in mutum ko da ku, wala in mutum kuma in kuka mutu, aw qutiltum, ko kuma a kashe kuma haka nan ba tare da kun je, ba tare da kun mutu a gida ba, ku je wajen yaki a kashe ku, da wanda ya mutu lafiya lau a gida da wanda aka kashe shi a wajen daga kalman Allah, la ilallahi tusharun, duk ga Allah za a tara ku gaba ɗaya a filin alkiyama.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
To ga wannan waɗansu halayya kuma da ke gwada abin irin halayya da ya yau sai an kwana ai ba kun ci a ƙara lokaci ba, kwana za a yau fa.
In ya gaji ya tashi.
Za kwana ne?
Wanda ya gaji ya
Ba kun ci a kwana ba. To sauran lokaci kaɗan, ku ƙara haƙuri, sauran lokaci kaɗan. A sauran minti 5, bari mu ƙara ɗan minti 5. Za ku To da to mu je, to ga waɗansu halayya kaɗan.
Ci gaba malam, ci gaba malam.
ولئن قتلتم لإلى الله تحشرون.
Mun ji wannan.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
To ga waɗansu halayya waɗanda idan shugaba ya riƙe su, Allah zai ƙara ɗaukaka shi. Sannan ko ba shugaba ba ne, kana tare da mutane, kana tare da matanka, kana tare da 'ya'yanka, kana tare da yaranka, kana tare da mutanenka, wato babu shakka an ka ɗauki waɗannan halayya Allah zai ɗaukaka ka, zaka zama da su lafiya, zaka suna son ka kuma. Shine Allah ana yake cewa fa bima rahmatin minallahi, saboda wata rahama da Allah ya yi ma ya kai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, linta lahum, waɗannan sahabbai naka, wato ka sauƙaƙe halayenka gare su, ka zama mai sauƙin hali gare su.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Walau kunta fazzan, da ce kai mai mummunan hali ne, duk abin da aka yi maka ce sai ka rama, baka son redi, baka son kaza, baka son wulakanci, galizar kalmi, ka kauran zuciya wanda yake baka da haƙuri, lam faddu min haulika, waɗannan mutane da kake gani tare da kai duk da ba ganin ko ɗaya, kowa sai watsa ya kama gaba, sai a ce baya da hakurin zama da mutane.
فاعف عنهم.
Saboda haka in suka ma wani abu, wato ka musu rangwame, ka musu rangwame, ka yafe musu.
واستغفر لهم.
Sannan kuma ka nema musu gafara, ka ce Allah ya gafarta musu dan ba su sani ba ne. Kun tuna akwai lokacin da waɗansu Larabawan ƙauye suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane da suka zo ba su ga manzon Allah ba, sai suka ɗoru cikin gidan gaba ɗaya, sai suka raba junansu kuma, sai wannan ya je jikin wannan ɗaki yana kira, wai in duk ɗakin da yake in ya ji, wato in ya ji zai fito. Ba san ɗakin da yake ba. Suka shi kun ga na farko sun zo sun shiga cikin gidan ba izini, sannan suka zaga ɗakunan matansa, wannan ya tsaya bakin bayan wannan ɗaki, wannan yana tsaya bayan wannan ɗaki, suna kira suna ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Shine Allah ya ce masa innal ladina
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Allah ya ce hakika waɗanda suke kiranka ta bayan ɗaki ɗin nan yawa yawan su la yaqiluna, ba su da hankali, mutane Larabawan ƙauye ne. Na'am.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
Walau annahum sabaru, da sun yi haƙuri, hatta takhruja ilaihim, har ka fito ka zo ka same su, lakana khairan lakum, da shi fi alheri gare.
والله غفور رحيم.
To Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. To saboda haka irin waɗannan suka maka, wato in suka maka wani abin da ba daidai ba,
واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
wato ka nema musu gafara, ka ce Allah ya fi muku don mun san kai wannan abu wato ba da niyya ba ne. Wa shawirhum fil amri, kuma ka riƙa neman shawarar su cikin wani al'amari naka.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Wato annabi yana neman shawaran sahabbansa akan irin abin da bai shafi wahayi ba. Idan wahayi ne ya zo to bai neman shawara, sai ya bi abin da Allah ya ce. Amma yana neman shawaran su akan irin abin da bai samu wahayi ba akai. To lokacin da ya nemi shawaran sunan kuma yakan tsaya akan shawaran sunan. Shine Allah yake cewa wa
فإذا عزمت فتوكل على الله.
To lokacin da ka nemi shawaran su kuma suka baka shawara cewa kaza ya kamata a yi, to in ka tashi aikata wannan abin din, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah.
إن الله يحب المتوكلين.
Hakika Allah yana son masu dogara gare shi.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
In yansurukum Allah, in Allah ya taimake ku ya hana wani macuci ya cuce ku, fala galiba lakum, har abada ba mai samun nasara akan ku.
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده.
Wato in Allah ya taimake ku duk duniya in za a taru a ga wato ba ku ci nasara ba, ba za a iya ba, domin Allah yana tare da ku. Wa in yakdulukum, kuma in Allah ya ki taimakon ku ya tabar da ku, wato ya ki taimake ku, faman zal ladhi yansurukum min ba'di, waye sai ya taimake ku kuma in ba Allah ba?
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wato mu'minai ga Allah kawai ya kamata su dogara.
وما كان لنبي أن يغل.
Sadaqallahu alazim. Anan ya kamata mu dakata. Muka bi na wannan malamin kwana za mu yi.
Tambaya na shine, ni ma'auni ne, sai na tafi wani ƙauye Na sayi wake, kuma wannan ƙauye suna amfani da babban mudu. Ni kuma da na auno na zo garinmu ana amfani da ƙaramin mudu. Zan auna da shi akan babban mudu ne kamar yadda na sayo, ko kuwa zan aunar da shi akan kankanin kwano kamar yadda na samu ake amfani da shi a garinmu?
To barka ji abin da Allah ya ce.
ويل للمطففين.
Na'am.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Ci gaba.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Ci gaba dai.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Wailun lil mutaffifin. Allah ya ce bone azaba ya tabbata ga waɗansu ma'auna. Wani irin ma'auna ne waɗannan? Allazina idza iktalu ala nasi yastawfun. Su ne waɗanda in suka je suka auno daga wajen mutane sai su auna da babban mudu. Wa idza kaluhum, in suka dawo kuma za su auna wa mutane a cikin gari, aw wazanuhum, ko kuma in sikeli ne in za su auna, in za su yi awo wa mutane, yuksirun, sai su rage, sai su ɗauko ƙaramin kwano kuma su sa, ko kuma su rage ainihin sikelin. Kun ga masu mai suna irin wannan ko? Galibi masu mai su ma mutaffifin ne, har 'yan garu ma sai su daki gindin garwa. Kun ga musulunci ya san su da kyau, kuma Allah ya san abin da suke yi, su ma sun san abin da suke yi ba gaskiya ba ne. Sai a zo a rage manejin, sai ga maneji yana ta gudu da zuwa mai da zaka saya naira ya ishe ka, sai ka saya na wajen naira da sule 5. To sule 5 nan Allah ba zai yafe ba, domin me shi bai yafe ba. Saboda haka Allah ya ce ala yazunnu ulaika, shin masu irin wannan aiki ba su tabbatar ba ne annakum mab'uthuna, cewa Allah zai tada su liyawmin azim, rana mai girma? Ya tambaye su abin da suka yi nan, ba su yi imani ba ne Allah zai tada su yi musu tambaya? Ba su san cewa haƙƙin mutane suke ci ba ne? Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin, ranan da mutane suke tsayawa gaba ɗaya a gaban Allah ubangijin halittu. Saboda haka wannan baya da kyau. Mu je gaba kuma.
Dear Malam, I have a sex with a married woman belonging to a Muslim man like me. I asked Almighty God to forgive me several times, but I also asked one Malam over the sin was committed by me, whether God will forgive me. He said no, until I asked the husband to forgive me before God, accept me and forgive me. Please, Malam, tell me the truth. Thanks.
Well, you must go first and ask the husband for forgiveness. If the husband forgive you, then the Almighty Allah will forgive you. But if you seek the forgiveness of the Almighty Allah, the husband, you have to go and tell him everything. You tell him what you did with his wife. If he forgive you, then the Almighty Allah will forgive you. Therefore, to have sex with a married woman is very dangerous. Now,
Daga Ibrahim Abdullahi, ɗalibin Zubairu, makanikin radio. Tambayarsa na ɗaya, kamar mushriki ya yanka aka baka abincin.
Aka baka dai ko? Aka baka ba?
Ya halatta ka ci abincin ba tare da cin naman ba?
Aha. Yau na ji wani shirye, wato ya shiro mun mushe kuma bai ci mushen ba kenan. Bai halatta ba ya ci. An ki cin biri a ci abin.
Na biyu, malam, ya halatta idan mushrikai za su yi ɗaurin aure, ni ɗan ahli sunna in halarci wajen?
A to me zai kaga cikin mushrikai? Baka ji ba ne aka ce mushrikai menene? Innamal mushrikuna.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi wannan suka imani, innamal mushrikuna najasun. Mushrikai najasa ne. Me zai kaga cikin su kuma? A je a karanta salatul fati a zagi annabi. A karanta abin da yafi alqur'ani, a zagi Allah, a zagi qur'ani, a zagi annabi. Ka taso da bacin rai. In ka je wajen ƙarshe zaka taso da bacin rai ne. In dai kai mumini ne, domin mumini duk aka taba Allah ko aka taba annabi ko aka taba qur'ani, ransa zai ɓaci. Saboda haka bai kamata ka je ba. In ya zama dole ka je, wato in ya zama dole kamar kai ke aurar da yan kenan ko? Ta wajen ka? Ko ta waje ne, ta wajen ka ne ko? To ya zama dan to wannan kuma dai kan ta wajen ka kenan ko? Eh. Eh.
Kai kuma kai kana son ka je ka ba da shaida akan dan uwanka musulmi ne zai samu Ya yi ka je?
To ka ji tambayar da yake, yarinya wato Allah ya taimake ta, wato za ta fito daga hannun mushrikai ne ta shigo cikin musulmi na Ahlus sunna. Kuma kaga wato rashin zuwan ka barna ce ko kuma ka zauna in ka ce ba za ka je ba za a ba da matan ba, sannan kuma za ta koma kafirci kenan. Saboda haka an ce in barna biyu suka haɗu sai ka zaɓi mai sauƙi ka yi. Saboda haka sai ka je don ka ceto wannan yarinya, amma ba wani dalili haka nan kawai saboda neman goron su ko saboda neman menene da neman sweet. To mu je.
Tambayarsa ta uku, malam, ina so ka fahimtar da ni waɗansu mutane ne a duniya suka fi kowa imani, mutanen wani ƙasa ne?
Mutane suka riƙe Qur'ani da hadisi, suka bi abin da Allah ya ce.
Tambayarsa ta huɗu, ya halatta musulmi ya ci naman zaki?
Kwarai, in an yanka ba, amma ko da yake makaruhi ne.
Alhaji Sharif, namba 13 Kano Street, Makurdi. Shin ina hukuncin mutumin da yake kiran kansa ahalus sunna, amma in yaransa suka zo gaishe shi sai su durƙusa masa, shi kuma yana son su durƙusa masa ɗin, menene hukuncinsa ga addinin musulunci?
To tun da ya ce shi Ahlus sunna ne, ya kamata ya yi aiki da sunna kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a durkusa masa. Idan kai uba ne na ƙwarai, wato ka koya wa ƴaƴanka tarbiyya na musulunci. Kar ka kama wato rage hakkinka ne, a'a, ɗaukaka ka ne a wajen Allah har ma da mutane. Yadda ake yi shine assalamu alaikum.
Daga hannun Adamu Aliyu, anguwar Shagamu Street, Wurkum, namba 37. Tambaya na shine kamar cewa ni ɗan kasuwa ne, na sayi abu ₦10, na sayi abu ₦10, da wani ya zo saya sai na gaya masa wallahi ₦10 ne na saya, saboda haka ya kawo ₦15. Ina da laifi ko kuwa?
To laifinka kawai rantsuwan nan ne. Domin in ka saya abu ₦10, in ka zo da ka sayar da shi, kana iya gaya mutum wannan abu ₦10 na saya, in kana so ka saya ₦15, ko kuma ba gaya masa ka ce kuɗin abin nan kaza ne, shikenan. Amma rantsuwan da kai na shine.
Ya halatta mushriki ya musuluntar da arne?
Waye musuluntarwa? Shi bai musulunta ba kuma zai musuluntar da wani? Eh? Ya daɗa jefa shi dai. Domin ka san ya musulunta kuma sai ya jawo shi ne ya kai shi fado daga sama ya zace rijiya. Za ku ga galibi wayanda suke musulunta hannun mushrikai, in ba Allah ya taimake su ba, daɗa zama kafirai suke yi.
Hakika. Ina hukuncin mutumin da yake gaba da kai, kai magana da shi ya fi sau uku ya ƙi ya amsa maka, shin ya halatta ka ci gaba da magana da shi ko kuwa za ka bar shi?
A sallama za ka yi masa.
Ni ne Yahuza, shugaban yan loko.
Sallama, in ka masa sallama ko ya ansa ko kai ya ansa, shikenan.
Tambaya daga Malam Idrisu Sambo. Shin mutum na iya cin abinci da babansa?
Kwarai.
Ya mace na iya cin abinci da uwarta?
Kwarai.
Idan na sami kuɗi, ina iya zuwa garinmu in ba da zakka ko kuwa?
A can ka samu kuɗin? Wato kaga an zakka wato ana so ka ba da shi a inda ka samu kuɗin, sai in talaucin mutanen garin kunnan ya fi na nan, mutanen can talaucin su ya fi na nan, to ba ma za a kai zakkan duka ba, sai ka bayar a nan sannan kuma ka kai wasu can.
Daga hannun Adamu Aliyu, anguwar Shagamu Street, namba 37, Wurkun Makurdi. Tambaya na shine, kamar musulmi ya yi rashin lafiya kamar na shekara 10 bai samu ya yi azumi ba, to bayan ya samu sauƙi zai biya wannan shekaru da suka wuce shi ko kuma yaya zai yi?
Eh, zai biya waɗannan shekaru suka wuce shi, kuma wanda ya biya duk azumin da ya biya sai ya yi sadaka da mudu tara kenan akan.
Tambaya zuwa ga filin tafsiri. Idan an tafi binne mutum wanda Allah ya yi masa rasuwa, bayan an saka gawan a rami an rufe, to za a yi masa addu'a a tsaye ne ko a tsugune?
To addu'a a nan wato malamai sun yi magana biyu. Wasu na ganin cewa ba za a yi masa addu'a ba, domin sallan nan da aka yi ita ma kanta addu'a ce.
Domin sallan babu ruku'i, babu sujada, illa a yi kabbara, a yi ta addu'o'i. Allah ya gafarta masa, ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza, hatta wajen sa shi kabari ma addu'a ake masa. Saboda haka wasu na ganin ba sai an yi addu'a ba nan. Wasu malamai kuma suna ganin cewa a iya masa addu'a. Saboda haka kowanne ka bi, in ka ga wani na addu'a kada ka zarge shi, in ka ga wani ya ce bai yi kada ka zarge shi da inda ya dogara. To sai dai kuma addu'an a tsaye ake ko a zaune shine addu'a, ko a tsaye ko a zaune. In kana zaune ne ka yi zaune, in kana tsaye ka tsaya tsaye ka yi. Ba a cewa dole sai ka zauna, ba a cewa dole sai ka tsaya.
Yaya ake yin sallar kasaru? A wa'adin kwana nawa ne mai tafiya za ya iya yin kasaru din?
Sallar ƙasar. To sallar kasaru ana yin ta ne wato idan tafiya ta kai mil 48. Idan mutum zai tafiya ta kai mil 48 to zai kasaru. Ma'anan kasaru zai rage sallah. Sallah mai raka'a huɗu zai raka'a biyu. Amma sallar magariba ba a mata kasaru, sallar asubahi ba a masa kasaru. Sannan kuma idan mutum ya yi zai je gari ya kwana 4, to yana sauka a garin yau sai ya ajiye kasaru sai shiga cika sallah.
Yaya hukuncin kakin yau a azumi? Manufa shine ko yana karya azumi ko kuwa?
Eh, wato in mutum ya yi kaki sai kakin na ya zo bakinsa kuma sai ya sake haɗiye, azumi ya kare. Amma in yi kakin ya zubar ba komai.
Allah shiga mata malam.
Amma in yau ne kurin mutum ke haɗewa ba komai.
Allah shiga mata malam.
Na'am.
Shin gaskiya ne yadin silk haramun ne?
To ban san yadin silk ba da kuke magana.
Musulmi ya yi amfani da shi?
Ban san inda suka samo cewa ba kyau a sa silk ba. Ba irin yadin nan ba, lafe-lafen nan irin dan maka nan. Me ya same shi? Eh? Eh?
Wani ma malami ya ce mana an yi nazari amma an ga wani ɗan tsutsa ciki. Saboda haka ya zama kamar hariri da aka hana cewa asa.
An ga me? Ya ga kama?
Wai an ga wani ɗan tsutsa tsutsa ciki.
Waye nazari?
Ya ce shi dai ya nazari.